Hajiya, ayi haƙuri. Allah ya gafarta masa. A yanzu Alhaji, kai haƙuri. Za mu tafi da shi asibiti don
Yanzu Lunto, ke duk sanda kika tafi unguwa yanzu Ki dawo kullum sai gefen magariba za ki shigo min gida ta sanda kika tafi unguwa. Saboda Allah. Ki zo ki dora mana abincin da za mu ciwa, to yanzu me yake nufi?
Tun da wuri na so na dawo. Ina zaune in gaya maka sai ga yayana ya zo da iyalansa. Muka zauna aka yi ta shan fira da lokaci ya ƙure.
To amma dai me amfani yanzu saboda Allah ba ki dawo gidan nan.
Wannan Gashi ma wannan ya ce na kawo maka.
Yadda yadi 10 yake ki kawo.
Ya ce a sha babban riga.
Yayan naki. To alhamdulillah, nagode nagode, Allah ya bar zumunci.
Aka yi ta shan fira sai ga yara dagwai-dagwai in gaya maka ya zo da su.
To alhamdulillah.
Ana ta shan fira, ana ta shan fira, ni ce dai.
Yo ai da kin sani ma ki dan jirkinta, idan aka yi sallar isha'i sai ki to a cikin dan duhu duhu ko.
Gaya ma Ga yara 'yan dagwai-dagwai aka yi ta shan fira.
To ai har dan uwa dan uwa ai ba a san rabuwa. Amma dai ai da me yasa ba ku to da shi ko?
A'a, ai zai zo.
Zai zo ko?
Zai zo.
To yaushe zai zo?
Bai faɗa min lokaci ba, amma ya ce tun lokacin da zai zo zai kira ni a waya.
To alhamdulillah, to ai saboda kin san za a yi bako, kin ga ai sai a dan tanadi abin da za a dan sauke shi da shi ko?
Eh, wallahi zai zo.
Ai shi sa kika ji na tambaya.
Haka ne.
To Allah ya albarka.
Amin.
Na gode fa, na gode, na gode. Wannan a shigan mun da yake in yaso gobe ina fita ne sai kai a dinka mun doguwar riga.
Wai ga mai gida ya sha babban riga. Hello.
Hello?
Ha?
To ki zo nan ɗin mana. Tunda gidan ba kowa. Ai ina ga yafi.
Wallahi yanzu zan taho, ina nan wajen ka ganni ina da huta.
Da Allah babu da saƙon ne.
Aha ba baby, yanzu zan taho.
Da Allah ke mun yanda ke saba.
Kar ka damu, ba komai, yanzu nan za ka gana.
Ina jiran ki.
Kai abubuwa malam sai a hankali. Wannan ai ba ma shi ba ne. Ke Lanti? Lanti?
Na?
Da Allah ɗauko min littafin nan wanda nake rubuta ba su sukan nan wanda ake bi na da wanda nake bi. Lalubo min shi.
A daidai ina?
Shi inda nake ajiye takardun nan wanda nake rubuta basukan da ake bi na da wanda nake bi. Ki duba a nutsu suna nan a ciki, a nan na ajiye shi jiya. Ha ba a yi rinka faman nuku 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 ko littafi kawai. Yawwa. Ga ai. Ko menene na kallo? Ke abin da bai shafe ki ba. Sai faman wani leke yake kina karantawa. Ba shi ne dai wanda nake bi da wanda ake bi na ba wani abu ba. Wannan kin zura ido kurr kina kallon abin da nake abin nan.
Daman ba mu da komai a gidan nan. Komai ya ƙare, ba shinkafa ba taliya.
Yanzu Lanti, saboda Allah yaushe na kawo abincin nan gidan nan? Na ina doyar da na kawo da shinkafar da na kawo. Har fa kwai fa na sa aka kira zo sa aka ajiye miki.
Me ya nufin ka? Abincin ba dafawa ake ana ci ba?
To mu nawa ne a gida?
Kana nufin kenan ɗauka nake siyarwa a wannan magana taka haka abin yake Nufin ka kenan.
Ni ban ce kina sai da abinci.
To in ba haka kake nufi ba, me kake nufi a wannan magana?
To amma ai da mamaki Lanti.
Amma dai dafa ake.
Kawo abincin kwana nawa yanzu a ce yanzu babu abinci a gidan nan. Saboda Allah, saboda Allah, saboda kin raina mun wa kin raina mun hankali.
Hadarin ƙasa, hadarin ƙasa, zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini. Shi zama na aure haƙuri kowa yake. Shi san zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake. Hadirin ƙasa ya taso, shi ina zan fake.
Ni na ya aure kan so, na yi da na sani. Kayo haƙuri an Sauwaƙe mini. Gidan wasan kuma ni kawai ka mini izini.
Kayan ɗinki a gindin ka ba.
Shikenan. Wallahi shikenan.
Dama kuma san ganin ka.
Ke dama ne ma na uku.
Dama ka san yanzu mutum ake kiwo.
Eh.
Kuma gyara kayanka baya zama sauke maraba. Wato Mala Audu. Wannan sabon iyali daga sake.
To, ina jin ka.
Eh, amarya ka ba?
Eh, ina jin ka.
To gaskiya fa tana ɗan yawace yawace.
Kamar yaya wace wace?
Tana yawace yawace.
An samu ne. Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Magana iyali ba magana ta shafe ka bace. Ba na son sa ido da bakin ciki. Wato ne aure bakin ciki kuke da auren da nake. To menene zaka zo kai, me ya shafe ka da magana iyali ne?
Gaya masa. Gaya masa.
Nan ne nan ba ga man Salihu da idansa fa. Ba labari ma kai da bakin ka. Da idansa fa.
Ran nan haka na game a Daidaita Sahu ya sauke ta.
Kai Salihu.
Na ce to.
Kai fa kanin kanina ne ba ma sa'a. Kai kuma ungulu shine sa'a. Saboda haka babu abin da ya shafe ku. Wato kuna bakin ciki, to bari in gaya muku. Ko kwanakin baya abin da wanda ya aiko min ya ci yadin shadda 5.
Mu dai ko mai ya aiko maka. Ko ganta kuri ya aiko maka. Mu dai ba za mu fasa gaya maka gaskiya.
Kaga malam.
Shi ka dogara.
Shine dai yake bakin ciki. Wai arziki yanzu aka fara samun sa.
Malam Audu.
Ai shi wannan arzikin ni, wannan auren arziki ne ni ya same ni.
Ka gama wallahi sai mun gaya ma gaskiya.
To shikenan.
In dai gaskiya ce sai mun gaya ma.
To shikenan, ku ci gaba.
Na daɗe ina so in faɗa.
To bari Saboda haka fita daga sabgata, ba na son wata magana.
Na san wannan sai ta faru.
Kawai.
Ba da Audu da sai fa na gaya ma. Dakata ka ci. Ba da Audu. Wallahi ko dukan mu za ka yi sai mun gaya ma gaskiya. Wallahi sai mun faɗa. In dai gaskiya ce sai mun gaya ma. Zo mu tafi. Zo mu tafi kawai.
Da kin gaskiya fa.
Wallahi sai mun gaya ma.
Mu dai gaskiya ce.
Gaskiya ce sai mun gaya ma. Wallahi ko za ka tsire ku. Ba za a gaya ma ba.
Rabu da shi, rabu da shi.
Shikenan.
Yanzu daga fita nan ta kama hanya ta fice da gidan nan. Daga manta na tafi za zuwa ɗauki littafi, yanzu littafin kenan da ba zan ɗauka ba kenan. Ki kama hanya ki fita ba tare da kin gaya mun ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne da rashin kirki da rashin tarbiyya. Amin wa alaikum assalamu. Bulki? Lafiya lau. Lafiya. Ke ko me kaki? Ni ba na son fa irin wannan zirga zirgar. To gidan gashi ni ma tara ta fice. Littafi ne na manta in dawon ɗauka ta rufe min gida. Tashi koma gidan mijinki. Shige mu je in je same shi. Ni zan gaya masa ba na son irin wannan je ka dawo ɗin. Ke kenan jiya kin zo, shekaran jiya kin zo, ko kina kan hanya a yawace a titi.
Shi zama na aure haƙuri kowa yake. Shi san zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake. Hadirin ƙasa ya taso, shi ina zan fake.
Ni na ya aure kansu, na yi da na sani.
Ya na ga kofin a buɗe kuma na rufe fa.
To ki shiga mana, ai mai yiwuwa mai gidan ne ya dawo. Shiga. Ne ki gano ko yana ciki. Shi yana ƙofar gida na jiran. Ai so.